Idan muka taho game da abin da ya shafi a ribbons na page setup, shi kuma wani aiki yake? Shi kuma page setup, aikin da yake yi yana da alaka da page kamar yadda kuka ji. Mun ce na farko a cikinsu shine margins. Wani aiki margins yake yi? Margins aikin da yake yi shine kamar yanzu yadda kuka ga idan za mu fara rubutu, kun ga inda yake farawa. To wannan ragowar na saman da baya farawa, to saman nan gurin din da gefen nan gurin, sannan da idan kana cikin rubutu baya zuwa ƙarshen takarda yake yankewa, kun ga ya yanke ya da ƙasa. To nan gurin da ake bari shine margin din, wato layin da na nan gurin inda yake rubutunka yake farawa, da nan gefe shi ma inda yake farawa da inda yake karewa, da inda idan ka zo ƙarshe shi ma baya karewa, dan space ɗin nan da yake bari, to wannan shine margin. Normally kamar yadda muka yi magana, kun ga yadda yake, tazarar da take tsakanin sama inda rubutun baka iya rubutu a gurin shine 2.5 cm. To haka yake kuma gaba ɗaya a sauran guraren, tazarar ita ce 2.5. To in kana so ka ƙara tsuke shi, sai ya zama zaka iya clicking akan narrow, kaga rubutun ka ya dan hawo sama. Yanzu tazarar nan gurin ta koma 1.5, nan ma ta koma 1.5, haka na ta nan ita ma ta koma 1.5 kamar yadda kuke gani. Haka ma ta ƙasa ita ma za ta kasance 1.5, amma by default akan normal din ne yake, shine 2.54 cm, shine na normal kenan. To wannan kenan game da abin da ya shafi a margins. Idan muka zo orientation, shi orientation abin da yake magana akai shine a kamar yadda kuke gani takardar nan a tsaye take. To idan muna so mu maida ita ta koma kwance, shine aikin da orientation yake yi. A ko kana ko rubutunka a kwance ko kuma a tsaye takardar ka kenan. Idan ka shigo, kun ga yanzu tana portrait, a tsaye kenan. In kana so kwantar da shi, da ka yi clicking akan portrait, kun ga ta kwanta. Rubutunka yanzu ya ƙara samun dama da za ka iya ci gaba da yi saboda yanzu a kwance take. Kun ga tazarar da take gefe a nan gurin kenan ba ta da yawa, amma kuma ta sama tana da yawa saboda yanzu mun kwantar da shi. Za ka iya ɗago shi idan kai clicking akan orientation din, ka sa portrait, sai ya miƙe. Shi kuma nan size, wato girman takardar kenan, size din takardar, mun ce by default A4 ita ce wacce take ake amfani da ita, ce normal takarda da muke gani a wajen malamai idan suka bamu hand out, ita ce wadda idan muka yi rubutu a kwamfuta muka yi printing muke ganin ta yau da gobe. Muka ce da A4 da letter wannan da legal wannan da letter, mun ce kusan size ɗinsu ɗaya ne. Idan kuka duba za ku ga 21 cm ne, shi ma wancan 21 cm, haka na letter ita ma 21 cm. To duk haka ake amfani da su, amma wannan ita ce wadda aka fi amfani da ita. Akwai sauran kala-kalan rubutu kamar A5 da kuke gani, ga A3, ga sauransu, kala-kala ne, suna da yawa pejin takaddun. To ya kamata a ce dama duk wanda zai amfani, idan ya san ba da A4 zai amfani ba, to ya san da wacce zai yi amfani. Kamar yadda muka faɗa, muka ce A3, A4 ce guda biyu, takarda A4 guda biyu ita ce A3. Haka na A5, A4 ce ita ma guda biyu. A yayin da ka ninka ta, ita ce za ta baka a ka ninka A4 gida biyu, ka ninka ta, kai folding ɗinta kenan, ka ninka ta, ita ce za ta baka A5 guda ɗaya. To haka takaddun yake, haka ko in ce girman size ɗin takaddun yake kala-kala. Shi kuma columns, kamar yadda muka yi magana, mun ce kamar irin rubutu ne na jarida, wannan columns ɗin kenan. Zaka ga rubutun sai ya taho, ya taho, ya taho haka, sai ka yi ƙasa. Nan ma ka taho, sai haka zaka dinga yin karantin haka, ka taho, ka taho, ka taho, sai ka koma sama shi ma ka taho, ka taho, sai ka koma sama shi ma ka yi ƙasa ƙasa. To shine shi kuma yadda ake saka shi shine ta cikin columns. Idan kai clicking akan columns, yanzu wannan kaga a shine wanda yake kai layi ɗaya kenan. To amma zaka ga zaka iya sa guda biyu, kun ga rubutun ya zamanto guda biyu. Yanzu duk rubutun da zaka yi, zaka ga idan ya zo ƙasa zai sauko, zai zo nan ya sauko ƙasa, haka zai dinga yi maka. Idan kuma biyu kake son sa, ko kuma gida biyu kake son sa, kaga gashi ya taho. Ba mu ba da misali a wani rubutu da yake a nan gurin. Yanzu da za mu yi highlighting ɗin wannan, mai highlighting ɗinsa gaba ɗaya, mu yi masa Control A, sai mu ce masa mun bashi columns a misali guda uku. To kun ga yadda yake. Ka za ka faro karatu daga nan, za ka faro karatunka daga nan gurin haka, sai ka zo nan ƙarshe, sannan za ka koma sama. To shine aikin da columns yake yi. Za ka iya ƙarawa iya adadin waɗanda kake so ko guda hudu, ko guda biyar, ko guda shida, ko guda, duk adadin da kake so shine adadin da za ku sa. Kamar yadda yanzu kuke gani, na mai da shi guda shida. Yadda kuke gani, ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida. To ya danganta da yadda kake son a rubutunka, shine idan za ka sa shi. Za ka cire shi kuma shine za ka mai da shi kan one, shine zai katse ma rubutunka. Wannan break mun yi magana a lokacin da muke magana akan insert cikin page break. To kusan aiki ɗaya suke yi da line numbers da hyphenation ɗin nan. Idan gaba zance sun zo su ma, insha Allah za mu yi magana akan su.